Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Kan wato mahimmancin kyauta, ba da gudunmawa wajen taimakon addinin Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala daga Suratul Bakara da ya zo yana bayanin wato mahimmancin gudunmawa da ainihin ba da taimako. Allah da yana bayanin bayin Allah na gari, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Allah ya ce daga cikin abin da muka wato azurta su suna ciyarwa. Bi ma'ana ba abin da suke da shi za su ɗauka gaba ɗaya su bayar. Allah ya ce wani ɓangare a ciki. To daga wannan sura, Suratul Bakara, Allah yana bayani akan taimako, akan gudunmawa. Ba a daina bayani akan ba da gudunmawa da taimako sai da aka zo ara'aita alladhi yukadhibu biddin. Ara'aita alladhi yukadhibu biddin kuma bayanin da take shine akan wato munafukai, su ne masu karyata ranar tashin alkiyama, su ne masu wulakanta marayu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, wato ba su kwadaitar da abincinsu ga ainihin miskinai talakawa. Su ne masu wulakantar da sallah, su ne masu mantuwa da sallah, su ne wanda ba sa ba da sallah wato akan lokacinta. A ƙarshen suran sai Allah ya ce, "Alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un." Allah ya ce in suna bayarwa, ba sa bayarwa don Allah sai don riya, kuma in an nemi taimako su hana. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma da ya zo bayani akan wa yamna'una al-ma'un, ya ce idan aka nemi taimakon abu komai kankantansa, misali ko da an nemi taimakon su bayar abin da ya shafi ainihin misalin allura ko aron guga ko bokiti ko abin da ya kama da shi, sai su hana, saboda rowa ya kai musu matuka. Allah raba mu da rowa. Wani malami yana cewa, "Walau sa'alun nasa turaba la aushaku idza qila lahum hatu an yaminu wa yamna'u." Yace inda zaka tambayi wani saboda rowa ka ce ya ɗebi kasa ya baka, sai ya ga kaman kuɗi ne zai baka. Yace an yamilu wa yamna'u, sai su karkace su hana, su hana bayarwa. To rowa bala'i ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da rowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan an yi yakin Hunaini yana dawowa, sai Larabawan a wani unguwa sai suka tare shi a wani kauye. Da suka tare shi suna ce, "Ya manzon Allah, ka ba mu kyauta, ka ba mu kyauta." Har mayafinsa, wato aini wani icce ya riƙe, wato aini mayafin icce yana da kaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ku bani mayafina." Ya ruhu da mayafin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Wallahi inda ina da rakuma ya kai yawan kayan nan," manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "zan ɗauka in baku." Ya ce, "Thumma la tajiduni bakhilan wala kadhaban wala jabana." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ba za ku same ni marowaci ba." Kaga rowa bala'i ne. Ya ce, "Ba za ku same ni makaryaci ba." Ya ce, "Sannan ba za ku same ni masauraci ba." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, kuma ya kwadaitar da a yi kyauta wurare da yawa a cikin ainihin hadisansa, da Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya bayani wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wato kamar yadda ainihin za mu samu a nan gaba insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan masu ba da gudunmawa wajen taimakon addini. Sai Allah ya ce, "Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar." Allah ya ce bayin Allah na gari su ne masu ciyar da dukiyansu dare da rana, sirran wa alaniya, a ɓoye da kuma ainihin bayyane. Sai Allah ya ce, "Falahum ajaruhum inda rabbihim." Allah ya ce waɗannan ladaddakinsu na nan wajen Allah Ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce babu tsoro gare su, kuma ba sa cikin mutanen da za su fuskanci wato ainihin bakin ciki. To kyauta shi kansa wato wani kyauta ne daga wajen Allah. Duk wanda kaga Allah ya taimake shi yana kyauta, to Allah ne ya bashi wannan arzikin, Allah ne ya bashi wannan gudunmawa.
Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin ainihin masu kyauta. Wani mutum ya zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai rasu, sai ya faɗi wasu kalmomi wanda sahabbai ba su fahimci bayanin ba. Da ya zo zai rasu sai ya ce, "Ya laitahu kana ba'ida." Ya ce, "Ya laitahu kana jadida." Sannan ya ce, "Ya laitahu kana kamila." Ya ce, ina da yana nesa, ina ma da sabuwa ne, ina ma da cikakka ne. Sahabbai suka zo suna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan sahabin a lokacin da yake raye ya zo zai shiga masallaci, sai ya haɗu da makaho. Da ya haɗu da makahon nan sai ya kama hannunsa suka shiga masallaci tare. Shiga masallacin nan da ya zo, lokacin da aka zo zare ransa, Allah sai ya nuna masa an gina masa gidan sama a aljanna. Da ya ga wannan gidan sama aljanna sai ya ce, ina ma da wurin da ya ɗauko wannan makahon yana nesa, da gidan saman ya fi haka. Sai ce, ya laitahu kana jadida, ina ma da sabuwa ne. Ya ba wani mutum tsohuwar riga, da aka zo za a zare ransa sai Allah kuma ya nuna masa an gina masa gidan sama na biyu a aljanna. Sai ya ce, ina ma da wannan rigan sabuwa ne, da gidan nan ya fi haka. A na uku sai ya ce, ya laitahu kana kamila, ina ma da cikakka ne. Wani ne ya zo yana roko, abin da yake da shi rabin masa, sai ya ɗauka rabin masan nan sai ya ba da wannan bawan Allah. Da aka zo za a zare ransa sai Allah nuna masa an gina masa wato gida a aljanna. Sai ce, ina ma da masan nan cikakka ne. To ‘yan uwa, wallahi kyauta wani alkhairi ne daga wajen Allah. In kun tuna, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana baya gida, Nana Aisha radiyallahu anha sai ta yi baki. Wata mata ta zo da ƴaƴanta guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya dawo, Nana Aisha sai tana bashi labarin abin da ya faru. Nana Aisha abin da yake ɗakinta dabino ƙwaya uku, sai ta ɗauko dabino ta ba wannan baiwar Allah. Baiwar Allah nan sai ta ba ƴaƴan nan dabino ɗaya ɗaya, sai ta riƙe ɗaya. Ɗaya yaron ainihin da ya jefa a bakinsa sai ya miko mata hannu. Ɗayan da ya rage sai ta raba shi ɗaya, wato sai ta raba shi biyu, sai ta ɗauka sai ta ba ɗayan ɗayan, ta ba ɗayan ɗayan, wato ta ba su rabi rabi, ta raba musu ɗayan. Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa ta ce, ya Rasulallah, ga abin da ya faru. Bayan na bata dabino, ‘ya'yan nan suka jefa a bakinsu, guda ɗaya nata ta sake raba musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan da ta raba musu ta zamo ‘yar aljanna sanadiyan wannan dabino guda ɗaya da ta raba wa waɗannan bayin Allah. To kun ga ashe kyauta wallahi alkhairi ne daga wajen Allah. Jama'a, addinin Musulunci kansa ba zai ci gaba ba sai da ba da gudunmawa, sai da taimakon addini. Yanzu wannan tasha na Al-Irshad, kafa shi da assasa shi, wallahi inda da rowa ne ba zai yiwu ba. Helkota na ƙungiyar Izala, ku zo ku ga helkota na ƙungiyar Izala, wallahi inda da rowa helkotan nan ba zai kai haka ba. Ku zo ku ga ainihin makarantarmu na Sarkin Mangu, inda da rowa wallahi makarantar nan ba zai kai haka ba. Ku je ku ga masallatanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna, assasawar a Sheikh Ismaila Idris, wallahi inda da rowa ba zai kai haka ba. To Allah ya ba mu shugaba mai kyauta, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah kara masa albarka, yadda yake kyautan Allah ya kara wato ainihin bunkasa arzikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wa ma anfaqtum min shay'in, sai Allah ce fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ce babu wani abu wanda za ku ciyar, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mayar muku. Dalili, Allah shine khairur raziqin, wato shine mafi alkhairin masu azurtawa. In ka bayar, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau alkawari zai kara maka buɗi, zai kara maka taimako. Shi yasa a hadisin kudusi Allah ya ce, almalu mali wal jannatu jannati, sai Allah ya ce ishtaru jannati bi mali. Allah ya ce dukiya ta wace ni na baku, sai Allah ya ce ku sayar da dukiya na ku sayi aljanna na. Shine Allah yana bayanin bayin Allah na gari, sai Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wato ainihin suna fifita kawunansu su ɗauka su ba wasu, ko da suna da bukatan wannan abin, Sai su ba wasu. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke, ba marowata ba ne. In kana karanta tarihin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ya ce: "Fa wallahi ma nafa'ani malu ahadin kama nafa'ani malu Abubakar." Ya ce ina rantsuwa da Allah, ba wanda na amfana da dukiyarsa kamar yadda na amfana da dukiyar Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Sayyidina Abubakar radiyallahu an sai ya fashe da kuka, ya ce: "Wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah?" Ya ce ya manzon Allah, ni da dukiyata, wato ni da dukiyana gaba ɗaya naka ne ya manzon Allah, wato sallallahu alaihi wa sallama. To kun ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama haka suke. Haka Sayyidina Umar radiyallahu an, haka Sayyidina Uthman yake, haka Sayyidina Ali yake, haka sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Ga misali, lokacin da Sayyidina wato Aliyu radiyallahu an ya zo zai yi aure, bai da abin wato sadaki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka sayar da sulkenka ka kawo sadaki. Sayyidina Aliyu sai ya ɗau sulkensa, sai ya kai wa Sayyidina Uthman radiyallahu an. Da ya kai wa Sayyidina Uthman radiyallahu an, sai Sayyidina Uthman ya ce ya sayi sulken dirhami 400. Dirhami 400 a yanzu ya haura miliyan 2, don dirhami 200 shi ne wato nisabin zakka. Kaga nisabin zakka kuma wajen miliyan 1 ne da dubu 47 har da wani abu. To dirhami 400 Sayyidina Uthman ya sai wannan sulken. Sayyidina wato Aliyu zai kai ya biya sadaki. A wannan lokaci Sayyidina Uthman sai ya ce wa Sayyidina Ali, ya ce kaga yanzu tun da na sai sulken nan, ni na fi cancanta da shi, kuɗin nan kai ka fi cancanta da shi. Sayyidina Uthman ya ce eh, abin nan, Sayyidina Ali ya ce eh. Sai Sayyidina Uthman ya ce to ga sulken na baka shi fi sabilillahi. Ya haɗa masa sulken da kuɗin gaba ɗaya. Da ya riƙe sulken da kuɗin ya kawo, sai ya ajiye su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ajiye shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki bayan Sayyidina Ali ya ce na ba shi abin nan ɗin, ya bani sulken da kuɗin gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Sayyidina Uthman addu'a mai yawa, ya masa addu'a, ya masa addu'a. Sai ya kira Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ya ce Sayyidina Abubakar, ga wannan, ka kai, wato ka je ka saya wa ƴata kayan da za a musu aure da shi. Wasu kayayyakin auren Sayyidina Aliyu, Sayyidina Abubakar shi ya saye su. In kun duba littafin da yake kiransa Hikiba, wato Hikiba min Tarikh na ainihin Dr. Muhammad Uthman wato ainihin Al-Khumaisi, yana ɗaya daga cikin manyan maluman Saudiya, a yanzu haka yana raye. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kara masa albarka da taimako. To ina ƴan Shi'a da suke bayani cewa akwai gaba tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali? Kun ga wannan karya ne. Allah kare mu da sharrin Shi'a. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai har ya kai lokacin da zai rasu, yana gaya wa Nana Aisha radiyallahu anha, ya ce ya Aisha, kam indana minal mal? Ya ke Aisha, nawa muke da shi? A wani riwaya ta ce ya Rasulallah, sab'atu dananir. Wa fi riwayatin thamaniyatu dananir. Ta ce ya Rasulallah, dinari 7 ne muke da shi ko 8. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki kyauta da shi kafin a zare raina. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a gadonsa. To Nana Aisha can Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake tambaya, ta ce wallahi ciwonka ya hana ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki je ki kyauta da shi. Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa idza ataitum fa ughnu, yana cewa idan za ku bayar ku wadatar, ka ba da abin da ya dace da matsayinka. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dawu mardakum bis sadaqat, ya ce marasa lafiyanku ku musu magani da sadaka. Wa hassinu amwalakum biz zaka, ku katanke dukiyarku da zakka, bi ma'ana ku ɗauka zakka, ku rinka ba da zakka. In kuna ba da zakka, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare dukiyarku. Ya ce wastaqbilu amwajal bala bitadarru wa du'a. In kuka shiga bala'i da masifa, to ku kaskantar da kai ga Allah, ku rinka yin addu'a, ku rinka roƙon Allah. To wani in rowan ma ya kai masa rowa, wallahi zakka hakkin Allah ma ba zai iya cirewa ba.
To Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da rowa. Rowa bala'i ne. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani, ya ce afdalun nasi imanan absatuhum kaffa. Yace mutanen da suke mafificin imani su ne waɗanda suke mika hannu. Ba kullum mutum hannunsa a ɗaure baya ainihin taimako ba. A wani hadisin ya ce khairun nasi mu'minun faqirun yu'ti juhuda. Yace mafi alkhairin mutane mumini mai ƙoƙari wanda yake ba da kyauta, wato daidai ainihin gwargwadonsa, gwargwadon samunsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya ce. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce as-sakhi qaribun min Allah. Ya ce mai kyauta yana kusa da Allah, qaribun minan nas, yana kusa da mutane. Kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qaribun min aljanna, yana kusa da ainihin aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albakhil ba'idun min Allah, marowaci yana nesa da Allah, ba'idun minan nas, yana nesa da mutane. In an ce wane ne, sai ka ji ko yana ce rabu da wane, wane baya ba da gudunmawa, marowaci ne. Kuma ba'idun min aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana nesa da aljanna. Kai, rowa wallahi ko malami ne ya zama marowaci to ya kashe kansa. Ina karatun nashi? Ina ayoyin da ya karanta? Ɗazu na ga muku daga Suratul Bakara Allah yana bayanin ba da gudunmawa, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba a daina ba sai da aka zo ara'aita alladhi yukadhibu biddin. Ka karanta Alkur'ani, kana malamin addini, kyauta ya gagare ka. Kana shugaban addini, kyauta ya gagare ka. Ka ba da gudunmawa wajen taimakon addini ya gagare ka, to wannan masifa ne. A hadisi ya tabbata ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce albakhilu aduwallahi walau kana aliman. Ya ce marowaci makiyin Allah ne ko da malami ne. Kenan ashe abin da ake buƙata addini aiki, aiki. Ina kiran mu gaba ɗaya mu zamanto kowa ya ba da gudunmawansa wajen taimakon addinin Allah iyakan kokarinsa, gwargwadon iyawarsa. A wani riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata al-bakhil. Ya ce marowaci ba zai shiga aljanna ba, don baya cikin sifan bayin Allah waɗanda suke nagari. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zo yana masa bayani akan ibadur Rahman, sai Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Bayin Allah masu rahama in suka zo ba da gudunmawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lam yusrifu, ba sa barna, ba sa ba da kyautan a inda bai dace ba. Kuma sai Allah ce wa lam yaqturu, ba sa rowa, suna ba da gudunmawa wajen taimakon addini, gina makarantu, gina masallatai, taimakawa bayin Allah. Don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi bai da imani, bai da imani, bai da imani. Sahabbai suka ce wane ne shi ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kwana a koshe, makwabcinsa ya kwana da yunwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mutumin bai da imani. To kun ga ashe abin da ake buƙata gare mu, mu rinka ainihin ba da gudunmawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ya ce kai ƙoƙari ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo su raba ka da abubuwa guda biyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ghinaka qabla fakari, kai ƙoƙari kai amfani da arzikinka wanda Allah ya baka kafin talauci ya zo ya raba ka da wannan ainihin arziki ɗin. Ya duk mai arziki bai da alkawari da Allah zai mutu da wannan arzikin. To abin da Allah ya baka, ka ba da gudunmawa wajen ainihin taimakon addinin Allah, taimakon bayin Allah, to sai kaga Allah subhanahu wata'ala yana ainihin taimakonka. Kamar yadda na gaya muku, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce babu wani abu wanda za ku ciyar, Allah subhanahu wata'ala sai ya mayar muku, sai ya ninninka muku, sai ya taimake ku, saboda Allah shine khairur raziqin, shine wato mafi alkhairin masu azurtawa. In kana bayarwa, Allah sai ya rinka maka taimako. In kana bayarwa, Allah sai ya rinka kara maka buɗi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya gaya wa Bilal ibn Rabah, ya ce: "Anfiq ya Bilal, wala takhsha min dhil arshi iqlala." Ya ce: "Ya kai Bilal, ka ciyar, ka ba da gudunmawa, ka taimaki addinin Allah. Kar ka yi tsammanin Allah Ubangijin al'arshi zai rage maka wani abu. Abin da ka aikata na alkhairi, to za ka tarar da shi a wajen Allah ranar tashin alkiyama." Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, "Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana", wa zai ba Allah rance, rance wanda yake mai kyawu? Sahabbai lokacin da suka ji, cikinsu akwai wani sahabi da ake kiransa Abu Dahdah. Sai ya taho ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Ya Rasulallah, Allah yana so ne mu ba da gudunmawa saboda Allah ya ba mu lada mai yawa ran tashin alkiyama." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ashe ka gane ya Aba Dahda?" Ya ce: "To ya Rasulallah, ga gona na na dabenai, dabenai ɗaiɗai wajen 600 ne a ciki." Ya ce: "Na ba da su fi sabilillahi." Yana tahowa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a na alkhairi. Yana tahowa gonan, ya samu mahaifiyarsa a ciki, ya ce: "Ya ke mahaifiyata, wannan gonan na ba da shi fi sabilillah." Mahaifiyar kanta ta masa addu'a na alkhairi. Shi yasa wato kyauta ana gadon kyauta, haka ita rowa ana ainihin gadonta. Wallahi duk mutumin da kaga yana kyauta, yana alkhairi, in ka binciki iyayensa da kakanninsa, sai ka same su mutanen kirki ne, mutane ne masu kyauta, mutane ne masu alkhairi. Kuma kullum mutum mai kyauta zaka ga mutane tare da shi, baya rabuwa da jama'a. Amma mutum marowaci to masifa ne. Allah raba mu da rowa, Allah kare mu da rowa. Wani zaka ga mutum ɗan siyasa ne, Allah ya baka shugabanci, kana shugabantan al'umma, kuma same ka da rowa. Kaga bala'i ya kai bala'i, Allah ya kare mu. To Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana mu ba da gudunmawa, mu taimaki addinin Allah. Akwai hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, hadisin Haris ibn al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hadisin ya ce: "Idza kana umara'ukum khiyarukum." Yace idan ya zamo shugabanninku zababbunku ne, wato mafi alkhairinku ne, wa aghniya'ukum samha'ukum, ya ce aka samu mawadatanku suka zamanto wato masu kyautanku. Yace bayan haka, wa amrukum shura bainakum, aka samu al'amarinku kuna shawara tsakaninku, ku tattauna, ku yi shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: "Fa baɗanul ardi khairul, wato fa zaharul ardi khairul lakum min batniha." Yace ku rayu a bayan kasa, ya zamo kuna raye, to yafi muku alkhairi da a ce kun mutu. Sai ya ce: "Idza kana umara'ukum shirarukum", in aka samu shugabanninku suka zamo mafi sharrinku, wa aghniya'ukum bukhala'ukum, aka samu mawadatanku marowatanku, ga arziki ga kuka, ga arziki ga rashin taimakon addini, ga arziki a yi alkawarin bayarwa ma a kasa bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wa amrukum ila nisa'ikum", aka samu al'amarinku ya zamanto zuwa ga matanku. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: "Fa baɗanul ardi khairul lakum min zahariha." Dama a ce kun mutu da a ce kuna raye. To kun ga ashe wanda Allah ya bashi dukiya ya zamo baya taimakon addinin Allah, to wannan ya jefa kansa a cikin bala'i, ya jefa kansa a cikin ainihin damuwa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ambaci mutum bakwai da Allah zai saka su a cikin inuwa a ranar da babu wani inuwa sai wannan inuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutumin da ya ba da sadaka da hannunsa na dama saboda yi don Allah, hannun hagu ma bai san abin da ya bayar ba. Kun ga sai da aka ambaci kyauta. Kyauta alkhairi ne mai yawa. Ya zo a tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fita da dinari guda 4, zai je ya sai kayan sawa. Yana fita sai ya samu wani bawa yana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wannan ba me ya saka kuka?" Ya ce wallahi mai gidansa ya aike shi da kuɗi dinari 2 ya sayi kaya, dinari ya faɗi, dinari biyun sun faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dinarinsa guda 4 sai ya ɗau dinari guda 2 ya bashi, ya ce: "Ka je ka sayi abin da mai gidanka ya aike ka da shi." Inda rowa a yi haka, wallahi ba za a yi ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam je ya sayi kaya da dinari guda biyu, wato riga guda biyu, kowane ɗaya dinari ɗaya. Ya sayi riga guda biyu, ya fara fita kasuwa, sai ga wani bawan Allah na cewa, "Zai tufatar da ni?" Allah ya tufatar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki riga cikin ɗaya daga cikin rigunansa ya bashi. Kun ga inda rowa ba za a yi wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, ya sake tahowa, sai ya samu wannan bawan yana kuka. Ya ce, "Me yasa kake kuka?" Ya ce, "Wallahi in na koma, saboda lattin da na sai an dake ni." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce, "Bawan, zo mu je gidan." Manzo Allah je yana sallama, suna jin sallama, sai suka fito, sai suka ainihin karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama hannu bibbiyu. Sai suka ce, "Saboda wannan bawa ka zo gidanmu, to wannan bawa mun yanta shi, wannan bawan ya zamo ɗa." Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya ce tun da yake bai taba ga kuɗi da suka yi albarka irin wannan ba. Ya ce ga sadaka dinari 2, ga tufatarwa, ya ce gashi kuma sun yanta bawa daga ainihin bauta. Saboda haka ina kira kowannenmu, ana akwai abin da ke kiransa juhudul mukilli, gwargwadon abin da Allah hore maka ka bayar, ka taimaki addinin Allah. Karkarin ka duba masu hali da abin da ya kama da shi. Mu yi kwaikwayo da shugabanmu, shugaban malamai na kasa, Aisha Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ainihin sauran malumanmu da suke ba da gudunmawa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan tasha Allah kara masa albarka. Ana nuna mani lokaci yayi. Ma'aikatan wannan tasha na Irshad, ina roƙa muku Allah kara albarka, Allah taimake mu gaba ɗaya. A nan zai masaya, ina mai cewa wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.